Laifin Waye? Littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 23. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin sauri Radina ta kalli yarinyar don jin furucinta ya yi tsauri da yawa, ta dafa kirjinta ta ce, Hassana, anya lafiyan ki kalau kuwa? Ni ce fa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jamil ya ce, kewa, ke ɗin banzanki har wata tsiya ce ke ɗin, bayan ma kin zubar da mutuncinki da jimawa a idonmu, wallahi baki da sauran girma ko amfani a wajenmu. Na baki daga yanzu zuwa minti 10 ki bar gidan nan, in ba haka ba wallahi wallahi abin da zan yi miki har ki mutu ba za ki taɓa mantawa ba. Ya shige ɗaki fu kamar ana tura shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ban san menene zai yi mata ba, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da kace na ce ba. Radina ta raka shi da idanuwa cikin tsananin mamaki ta ce, ba shakka Jamilu ban da wani amfani a wajen ku, tunda dai na gama yi muku amfani, na gama muku bauta da faɗi tashi har ma kun ma kai wannan matsayi. Dole yau ku kalli tsabar idanuwa na ka ce wai ban da amfani. Na gode, na gode, ka kyauta. Ta kalli Ummi ta ce, Ummi, saboda Allah kina kallon ƙannena, ƙannen bayana da na wahala a kansu suna gaya min magana da suka ga dama, ba za ki tsawatar musu ba? Ummi, a ganina na fi ƙarfin wani bare ya ci min mutunci, sai gashi ƙannena suna yi min a gabanki. Hakan yana nuna cewa ke ce mai goya musu baya. Ba damuwa Ummi, rayuwa ne. Ta ƙara shi magana tana ƙoƙarin mayar da kuka da yake ƙoƙarin zuwan mata. Su Hassana suka zuba dogon tsaki, Husaina ta tura ɗaurin ɗan kwalinta gaba tana jijjiga kanta. Gaba ɗaya addu'a suke Jamil ɗin ya fito su yi abin da suka shirya mata. Ummi da jikinta ya gama yin sanyi ta zauna akan kujera ta kasa cewa komai sai idanuwa da take bin yaranta da shi. Tana tunanin anya ta kyautata wa kanta kuwa? Anya ta ba wa yaranta tarbiyya da ya kamata? Muryar Radina ya katse ta tace, Ummi, na yi mamakin yadda kika bar yaran nan suna lalacewa haka. Wallahi Ummi ba tarbiyya da na basu ba kenan. Kafin in bar gidan nan ba wanda ban ba wa tarbiyya na gari ba, har ma ana sha'awan yaran gidan nan. Ya aka yi kika bari suka dawo haka? Hassana ta ja tsaki ta ce, ji yadda take magana sai ka ce ita ce uwarmu. Magana ɗaya zuwa biyu sai ki ce wai kin yi mana wahala, bala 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 bala, zancen banza, ko ki ce wai kin wanke mana jini. Yau kuma ma kina wani cewa wai ke ce ma kika ba mu tarbiyya, tunda ke ce ma kika yanke wa duniya cibiya, sarkin girma, kowa kin yi mishi wahala. Ta kuma jan tsaki. Ɗayar ta cafke da cewa ga uban gori kiris take jira ma a fara magana ta fara mana gori. Allah ya bawa ma ya abba haƙuri ma da ya ɗauki ɗawainiyan komai da komai namu. Ki bari in yi aure nan da wata 3, duk abin da kika san kin yi min zan biya ki, har wahalan ma da kike kirarin ma kin yi da ni. Ki yi mishi kuɗi zan biya. Abun da yaran ya daina baki mamaki yanzu ma sai tsoro. Abun ya ma daina bata mamaki yanzu kan sai tsoro. Dan haka ma ta fita harkan su ma ta ce, kar ma ku damu fa. Gani na za ku yi a gidan kuma gaba kaɗan, dan ma ji nake kamar ma mutuwa zan yi in na zo haihuwa saboda nauyi da suke kaina ya fi ƙarfina da zuciyana. Don haka ma nake jin komai ma zai iya faruwa da ni. Hassana ta fara magana a hankali don girman maganan da za ta yi duk a rashin kunyanta dole ta yi a hankali. Ta ce, to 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 ki mutu mana, ba ma da asara, an rage mugun irin. Me kika ce? Radina ta ji duk abin da ta ce take tambaya. Ba da ke nake ba malama, ki abin da ya kawo ki ki tafi, mun gaji ma da ganin ki, ta faɗa tana turo bakinta gaba irin asalin mara kunyan nan. Radina ta kuma cewa ba damuwa, rayuwa ne kamar ma inda na faɗa muku tun farko. Ganin za ta ɓata lokacinta in ta tsaya sauraron yaran nan masu ji da tashin rashin kunya, ta mayar da kallonta wajen Ummi don ma ta ga reaction ɗinta. Ta dawo wata iriya kamar hankalinta ma ya daɗe da ta barin jikinta. Da alama ma bata san ma mai suke ciki ba, don haka ma Radina ta durƙusa akan gwiwowinta ta dafa kafan Ummi yayin da cikinta ya sauka ƙasa kamar ma za ta taɓa ƙasa. Ummina, Ummina, don Allah ki yafe min, ki janye ƙudurinki a kaina. Ummi, wallahi ina cikin wani hali, baƙin ciki ya min yawa, zan iya mutuwa a kowane lokaci in ban bar gidan nan ba. Ummi, Suleiman ya wulaƙanta ni, mahaifiyar shi ta wulaƙanta ni, Ummi har giya yana sha ya zo min a mai tsami, ya naɗa min duka. Duk lokacin da zai min mugunta Ummi, Bakina yake kamawa ya yi ta murɗewa, abun da na fi tsana kenan. Sanda ma baƙin cikin shi da bakin shi kuma yake faɗa min cewa wai zai wulaƙanta rayuwana, ya sa in zama abun tausayi kafin ya sake ni, lokacin ba zan taɓa amfanuwa ba. Kin ga kuwa in ya tashi fuskata yake mari, musamman ma idanuwana. Don Allah ummi na, ki tausayawa halin da nake ciki, ki yafe min. Ban da ba daman barin gidan nan tun kafin ya illata ni, ki bani daman barin gidan. Suleiman bashi da kirki, bashi da tausayi, baya jin daɗi in bai kuntata rayuwata ba. Tun bayan aurenmu da sati 2 zaman lafiya ya ƙaura a cikin gidan, sai zaman haƙuri da nake yi. Kullum cikin tashin hankali, ko da an yi shiri na kwanaki ne za a dawo gidan jiya. Ummi, dan Allah ki tausaya wa rayuwata. Ba na son ƙara aikata wani laifi akan wanda na riga da na yi. Shi ya sa ma na dinga shanye duk wulaƙanci da cin fuska da suke min. Ban yi yunƙurin barin gidan ba. Zuwa wannan lokacin zuciyanta ya gama karaya, bata san cewa tun da ta fara magana hawaye ya wanke mata fuska ba. Ummi ma tausayin ‘yar tata ya gama kama ta, ta ji take kamar ma ta kama ta ta rungumo ta ko za ta ji sauƙi, sai dai wani gefe na zuciyanta yana kuma tuna mata da girman laifi da ta aikata mata. Ƙannenta suna kallonta abun mamaki, yaran ko a jikinsu sai ma juya kai da tura baki suke irin na abun bai dame su ba. Humaira da kuka ya gama kama ta, ta rungumo Radina ta baya, ta saka kanta a gadon bayanta tana kuka tana cewa, "Ya Dina, dan Allah ki daina kuka, ba za ki mutu ba, insha Allahu za ki haifi yaranki lafiya lau kamar ma inda kika haifi saura." Ummi ta ɗago hannuwa za ta ɗora a kan Radina, Jamil ya fito ya canza kayan jikin shi zuwa na shan iska, riga fari mai gajeren hannu da baƙin wando kaɗan ya wuce gwiwa. "Malama, tashi ki bar gidan nan," ya faɗa bayan ya tsaya a kanta ya saka hannu a ƙugu. Fuskan nan kamar ma ba nashi ba. Abin da ya dakatar da Ummi da ɗora hannuwa akan Radina kenan. "Ki tashi na ce ko," ya faɗa yana kuma har zuƙowa. Ummi da hankalinta ya fara tashi ta ce, "Radina, tashi ki tafi, Allah ya sauke ki lafiya." Radina ba ta da niyan tashi, tana son ganin gudun ruwan Jamil. ‘Yan biyu sai murna suke suna nuna shi da hannuwa kan ya dake ta. Ummi ta ce, "Na ce ki tashi ki tafi gidanki. In na yi tunani zan kira ki in gaya miki ko na janye ko ban janye ba. Ba na son ki janyo min wani tashin hankali a gida, muna zaman zaman lafiya." Radina ta sake sakin baki tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Yanzu Ummi ba za ki tsawatar musu ba, sai ni ce za ki ce in tashi in tafi, kar in ja miki masifa. Yanzu Ummi a gabanki suke min wannan abun, ba ki ce musu komai, sai ma ki ce in tafi, haba Ummi." Ganin inda Jamil ɗin ya harzuƙo ya sa Ummi cewa, "Da ƙarfi na ce ki tashi, ko za ki fara kafiyan naki da kika saba ne?" Tana magana idanuwanta na kan Jamil da ya gama kaiwa wuya. Radina ta fike ƙoƙarin miƙewa ta kasa saboda babu abun da za ta riƙe ta miƙe. Kujeran da ke kusa da ita Ummi na kai. Ta ce, "Aisha, Aisha Humaira, zo ki kama ni in tashi." Bata kai ga rufe baki ba Jamil ya saka mata ihu, "Za ki tashi koko sai kin sa na aikata abun da na niyya?" Humaira ta kamo ta suna ƙoƙarin miƙewa, Jamil ya dungure ta da kai. Sai ta daina ƙoƙarin miƙewa ta tsaya kallon shi. "Ki tashi kafin in ƙirga uku. Ɗaya, biyu," ya fara counting. Allah ya taimake ki, ta samu ta miƙe da ƙyar. "Jamil, ni ka dungure wa kai? Ke ɗinwa da ba za dungure kanki ba. Ki bar gidan nan kafin in naɗa miki na jaki. In baki mamaki. Ni zaka da ka Jamilu? Kina mamaki ne?" Ya tambaye ta kafin ma ta rufe baki. Zuba mishi jajayen idanuwanta ta yi tana yi mishi kallon mamaki. "Ki bar gidan nan," ya faɗa lokacin da ya hankaɗe ta. Kafin ta dawo daga shock ɗin da ta shiga, ya kuma dagewa ya ture ta, sanda ma ta buga bango kanta ya bugu da ƙarfi. "Jamil, ni?" Tana nuna kanta da yatsa. Ya ƙaraso inda take, ya kamo kafaɗunta ya hau kanta. Yana janta har ya kai ta bakin ƙofa ya ce, "Get out," yana nuna mata ƙofa. Tsabagen mamaki kasa ɗaga kafanta ta yi don nauyi da ya mata. "Kafin ƙirga uku ki fice a gidan nan, in ba haka ba wallahi I will give you the surprise of your life." Har ya gama ƙirgen shi bata motsa ba. Ya ƙaraso wajenta ya kuma hankaɗe ta, ta yi taga-taga kamar ma za ta faɗi, ta bugi ƙarfe da aka yi a ƙofan shiga falo. Ya tare step ɗin da ke wajen. "Jamil," ta faɗa da ƙarfi kafin ta rufe baki ya tsinka mata mari a fuska. Ta yi saurin kai hannuwa.
Kan fuskanta tare da zaro idanuwa waje, bakinta sai rawa yake, ga abun faɗa amma babu amfani don duk maimaici ne akan wanda ta yi a baya. Ta mayar da kallonta a wajen Ummi da ke tsaye a gefe a rakuɓe kamar ma wacce aka ɗinkewa baki. Humaira kuma daidai saukan marin yayi daidai da sakin ihunta. Hakan ya jawo hankalin yaran da ke gefen gida suna wasa kamar ma wasu baƙi. Da sauri suka nufo wajen da suka ji ihun, sai ganin mutane cirko-cirko kawai suka yi. Jamil ya fara tura ta, gaba ɗaya kafaɗanta ya riƙe. Tana son ɗaga ƙafafuwanta su ma sun riƙe. Ta ma kasa, don haka ma yana ture ta ta faɗi ta fara gangarowa daga kan steps. Allah ya taimake ta, step ɗin kaɗan ne da aka yi don ma ƙayata ginin, sai dai kan an yi shi ƙananuwa inda ko mai koyon tafiya zai iya hawa, don ma haka ya kai steps 10. Sanda ta gangaro har ƙasa, yaranta suka nufo ta da gudu suna kuka. Hassana da Husaina suka yi tsalle suka tafa cikin matuƙar jin daɗi suna ƙara helin. Shi kanshi yana ƙara fashewa. Ya ƙaraso a tafiyan shi na ƙasaita ya tsaya a kanta yana ci gaba da huci. "Za ki tashi ki bar gidan nan ko sai jikinki ya gaya miki?" Ya kuma faɗa yana buɗe ƙafafuwan shi, yana buɗe ƙofofin hancin shi na hagu. Sosai Radinan ta kasa kuka, take yunƙurin tashi ta kasa, yaranta sai kuka suna ƙoƙarin ɗaga ta. Amir ya ce, "Ummi, Mommy, dan Allah ki tashi mu bar musu gidansu. Na gaya miki bana son zuwan ki, ki ce sai mun zo." Ruƙayya da tsoro ya gama kama ta, sai rungumar uwarta ta yi tana kuka tare da ɓoye idanuwanta don sosai take tsoron Jamil da su Husaina tun da ihun da suka yi tare da tsalle. Da gudu Humaira ta koma ɗaki ta ɗauki wayanta ta hau kiran ya Abba. Yana ganin call ɗinta ya banza bai ɗaga ba. Ta kuma kira a jere-jere, sanda ma ta kira sau bakwai, a na takwas ɗin ne ya ɗaga. Cikin faɗa bata bari ya gama ba ta ce, "Ya Abba, ga can ya Jamil na dukan yara Dina. Har ya ture ta daga steps." "What?" Ya faɗa da ƙarfi tare da miƙewa ya sauri ya suri makullin mota ya yi waje. Ko waya ma bai kai ga kashewa ba, bai tsaya jin abin da take faɗa ba. Gudu gudu yake sosai hankalin shi a tashe. Da ƙyar Radina ta lallaɓa ta miƙe ta fara ɗingisawa, yaran suna binta a baya, Amir riƙe da takalminta. Amira kuma sanda ma suka kusa isa gate ta tuna babu gele da jakanta ta shigo da shi. Da haka ma ta raɓe su ta shiga ciki, gelenta da jaka ta ɗauka ta zo daidai step ɗin. Hassana ta kama kunninta ta ce, "Shegiya mai mugun hali, baki iya gaisuwa ba ko?" Husaina ta tunkuɗe ta ta yarinyan ta faɗo daga kan step ɗin ta ji ciwo sosai. Amir ya zo da gudu ya kama ta yana ƙoƙarin ɗaga ta cikin kuka. Radina ta kalli Jamil da har yanzu ta kasa yarda da abun da ya yi mata. Ta ce, "Ni Jamil, ni?" Cikin zafin nama ya ƙaraso ya ɗaga ƙafa ya kwashe ta kaman mai faɗa da sa'an shi. Ta kuwa faɗi tim a baya. Ai bata san lokacin da ta saka ƙaramin ƙara ba saboda zaman da ta yi ba ƙaramin azaba ta ji ba. Bayan ta ya amsa, ya ƙaraso kanta ya dinga bal da ita yana marinta. Ba abin da take ƙoƙarin karewa sai cikinta. Sanda ma ya naushe ta sau huɗu kafin nan ya tsaya yana huci. Hassana ta ƙaraso wajen ta ɗauki ruwa a cikin bucket da ake wanke mota, motan Abbi aka rage. An ma gama wankin an rage ruwan ne haka. Ta kwara mata a jiki ta ce, "Hau, hu, ki tafi. You are not welcome here. Mu mun ce ba ma son ki. Dole ne, dole ne sai kin zo mana gida? Ki fita, ki tafi, mun kore ki. Ba ma bukatan ki a gidan nan. Wuce." Tana kwance a wajen dafe da ciki saboda azabar da take ji. Jamil ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kaɗan kenan kika gani. Ki sani zan iya yi miki wanda ya fi wannan nan gaba. Now get out kafin in ƙara yi miki wani." Ya Abba ya parking a bakin gate, bai tsaya cire key ba ya shiga a guje. Daidai Jamil ya ca kuma wayar riganta yana ƙoƙarin fara janta kenan. A can kuma Hassana ke dukan Amir da ke musu Allah ya isa. Humaira sai kuka take kamar ma ita ake duka. Ummi kuwa gwiwowinta a mace amma ta kasa hana su, tana kallo. Cak ya Abba yana kallon abin mamaki kuma abin da bai taɓa zato ba bare ma tsammani. "Lu, me zan gani haka?" Ya faɗa jikin shi na wani irin ƙyarma kamar ma wanda ruwan sama ma yawa dukan tsiya a lokacin sanyi. Jamil ya sake ta, ta tafi ƙasa ta koma inda take da farko. Ya Abba ya ƙaraso yana gyara hannuwar rigan jamfan da ke jikin shi.
Ko me ya tuna ma sai ya fara ƙoƙarin cire rigan gaba ɗaya, ya jifa da shi akan flowers, daga shi sai farin singlet. Jamil ya fara ja da baya yana neman wajen guduwa. Cikin zafin nama ya damƙo shi irin damƙan 'yan wrestling. "Aishatu, zo nan," ya faɗa yana fito da hannuwa ɗaya. Humaira da har yanzu kuka take ta ƙaraso gani ya Abba daga nesa kaɗan don tsoro tsoro ya Abban ya bata. "Kulle min gate ɗin can, ki kawo min makullin." Cikin rawan jiki Humaira ta rufe tare da miƙa mishi makullin, ya cusa a cikin gajeren wandon shi. Kafin nan ya dawo da hankalin shi wajen Jamilu, ya gama tsurewa kamar ma zai yi fitsari a jikinsa. Ya sake shi tare da buɗe hannuwa da ƙafa ya ce, "Zo ka dake ni Jamilu, zo zo mu da ku mu gwada ƙarfi, hakan ne kaɗai zai cire mana raini." Jamilu ya durƙusa ya ce, "Haba yayana, na isa in gwada ƙarfina da kai?" Bai kai ga rufe baki ba ya Abba ya dunƙule hannuwan shi ya kai mishi naushi a fuska. "Wayyo Allah na," ya faɗa da ƙarfi yana kama hanci. "Ƙarya kake Jamilu, tsab za ka iya duka na tunda ma har ka iya dukan ‘yar uwarka, yayarka da ta girme maka sosai. Wallahi dole mu gwada ƙarfi ko in gwada maka nawa ƙarfin kamar ma inda ka gwada mata. Mata da tsohon ciki ka zage kana dukanta sai ka ce wata sa'ar ka. Kai kai Jamilu, wallahi ka yi asara don baka san mai son ka ba. Tashi mu fara," ya faɗa yana buɗawa. Ganin Jamil bashi da niyyan tashi yasa ya ɗauko rigan shi ya kama shi ya ɗaga shi da ƙarfin tsiya ya fara kai mishi naushi ba ji ba gani, yana haɗawa da jan da hannu da ƙafa. Duk inda ya samu bugu yake. Tun Jamil na ihu har ma ya kasa saboda tsananin azaba, kawai kwanciya yayi a ƙasa ya rufe cikin shi dan ganin naushin ya ma fi yawa a ciki. Da alama yayan nashi ma so yake ma ya farfasa mishi ma hanta da sauran kayan cikin shi gaba ɗaya. Ya Abba zagewa ya yi da iya ƙarfin shi yana dukan Jamil. Can ya kawo shi ƙafa a ƙeya, hakan ya sanadiyar sunewan shi. Da ya taka ƙeyansa kawai ya masa ƙafa kof sai suma. Ganin hakan bai sa ya Abban ya sassauta mishi ba, haka ya ci gaba dukan shi yana cewa, "Ai ko sau 10 zaka suma duka zai duka sai ka farfaɗo. Kai in kuma ci gaba da hukunta ka dan ma kasancewa ko a gidan giya akwai babba. Humaira, bar ruwan sanyi," ya faɗa ba tare da ya dakata da dukan nashi ba. Da gudu Humaira ta ɗauko ruwan sanyi, zuwa wannan lokacin kukanta ya tsananta fiye ma da ɗazu. Tana miƙa mishi ta ce, "Ya Abba, don Allah ka bar shi haka, kar ka kashe shi." "Barni Aishatu, zan kashe shi in ya so a ɗaure ni. Jamilu ba ɗan halak ba ne. Duk abin da Radina ta yi mishi ya iya mata haka? Ba wanda zai ƙyale kenan a duniya." Fiya wata mai matuƙar sanyi ya ɓula ya juye mishi a jiki. Wani dogon ajiyan zuciya ya kafin nan ya fara buɗe idanuwa a hankali yana ganin dishi-dishi. Kafin ya gama dawowa hayyacin shi, Abba ya ɗago shi ya saita fuskan shi ya dinga wanke shi da mari da hannuwa bibbiyu. Da ya kwaɗa shi a nan gefe, kafin ya dawo hayyacin shi zai kuma ƙara zuba mishi a ɗayan gefen. Husaina da Hassana kuka suke iya ƙarfinsu tare da ihun neman agaji, "Wayyo Allah, zai kashe shi, jama'a ku kawo mana ɗauki, zai kisan kai." Ganin ba wanda ya leƙo, kasancewar anguwan sabo ne, duk ganin ginin na manyan mutane ne. Kuma dai akwai tazara sosai kafin nan a zo wannan gidan. Duk gidajen ɗin ma ko ana ihu ma ba lallai a ji ka ba. Abba ya miƙe jiki na rawa don ma ya san fushin Abba ba daɗi zai musu ba, kasancewar shi mai matuƙar haƙuri ne. Motan shi ya hau tare da bashi wuta. Ummi ta ƙaraso wajen hankalinta a tashi, kuka take kamar maranta sai fita. Ta kama hannuwan Abba tana ja da ƙarfi tana cewa, "Za ka kashe min yaro ne? Me maka kake mishi dukan nan kamar ma wanda ya saɓa wa Allah? Ka sake min yaro in ba so kake ma in maka baki ba." Ta kama damtsin hannuwan shi ta gantsara mishi cizo tana buga shi da iya ƙarfinta, shi kuma ma bai san ma tana yi ba, wai an tsikari kakkaura. Ya ci gaba da dukan Jamil da zuwa wannan lokacin ya dawo abun tausayi. Jamil ya fara ƙaƙari amma mai shekara yana nuna alamar ma zai sheƙa lahira. Jini ne ya fara fitowa daga hanci da bakin shi kamar ma mai amai. Ganin hakan ya sa Abba ya ƙyale shi, ai kuwa yana sakin shi ya faɗi a ƙasa wanwas. Hassana da Husaina tare da Humaira suka ƙaraso wajen shi a guje cikin ihu. Abba ya damƙo gashin Husaina ya damƙo na Hassana ya fara gwara musu kansu. Me ƴar uwarku ta yi muku kuke son kashe ta? Duk ɗawainiya da take muku. Abin da yake tambayan su kenan, shi ma a matuƙar gaji yake, tsabagen zuciya ne da ke cin shi. Kuka yake shi ma kamar ma shi ake duka. Me ta yi muku na ce? Ganin ba sa da niyan magana ya sake su. Ya hau duka da naushi, gaba ɗaya hannuwan shi ya gama gajiya. Ya ko da ma ya kawo dukan baya samun su yadda yake so.
Don haka ya cire takalmin kafan shi ya dinga lafta musu a jiki yana ihu. Kuka yake, hakan bai mishi ba, ya karasa wajen Jamil da ke kwance kamar ma mara rai, don numfashin nan ma da ƙyar yake fitarwa. Alama dai ya nuna ma zai iya mutuwa. Wandon shi ya nufa ya kwance bel ɗin jikin shi a lokacin. Suka fara ƙoƙarin guduwa don farko sun ɗauka ya ƙyale su ne, shi ya sa ma suka kwanta ma a wajen suna kuka. Taku uku ya ƙaraso wajen su ya fara lafta musu kan bel ɗin nan a duk ilahirin jikinsu yana haɗawa da ƙafa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya farfasa musu jiki. Abba ya dinga buga gate yana kiran Abba, buɗe min ƙofa don Allah. Abba ni ne fa, ka buɗe min ƙofa. Ina Abba baya ji, baya ma cikin hayyacin shi, kuka kawai yake da iya ƙarfin shi. Da iya ƙarfin shi yake dukan shi amma ina baya ji. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke. To lallai kam. Wannan shine ana ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Yanzu dai za a tona asiri ne ko ba za a tona asiri ba? Labari dai ya ɗauko harama. Zan iya cewa mun kusa zuwa, mun yi kwatan labarin dai, mun kusa zuwa rabi. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko. A nan muka dakata ni da ku.